A matsayinka na mai ba da umarni, ma'ana darakta, kuma actor, ma'ana jarumi, za ka iya aure 'yan fim, jarumar fina-finan Hausa, kuma ka bari ta ci gaba da fim ɗin? To, bismillahirrahmanirrahim. To, bari mu duba mu ga wani irin saƙonni na samu. Menene abin da ya fi damunka a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da ka ɗau tsawon lokaci har shekara 10, ko abin da yake damunka ko kuma abin da ka gani wanda ba ka jin daɗinsa? Idan aka ce ɗan fim ɗan iska ne, yana jin ba daɗi, ko mace ko namiji, da aka ce ai ɗan fim ɗan iska ne, sai su ji ba daɗi. Kuma Allah hakikanin gaskiya, mata da suke cikin shirin fina-finan suna jawo harkar fim zagi, suna jawo mana zagi, saboda idan mace ta shigo a shigar banza ko tana yawo gadar gadar a shigar da bata kamata ba, ce ake yan fim. Ba za a ce waccan yar fim ɗin yar iska ba ce, yan fim ake cewa. Na kuma ɗora laifin a shugabannin da suke jan ragamar ita masana'antar ta shirya fina-finan Hausa. Sukan iya sa doka su ce sai an sai fom. To me isa ba za a sa doka cewar lallai ba ki suki zo taro ko ki je ki shirya fim da tsiraici ba? A matsayinka na mai ba da umarni, ma'ana darakta, kuma actor, ma'ana jarumi, za ka iya aure 'yan fim, jarumar fina-finan Hausa, kuma ka bari ta ci gaba da fim ɗin? Zan iya aure 'yan fim wacce ba ta yawo tsirara. Yawa, in kuma na aure ta, to ba zan bari ta ci gaba da fim ba. Shine amsa. Wai Malam Umar, a cikin shirin Labari Na mun ga kamar ka tsani Baba Ɗan Audu har a gaske, musamman lokacin da ya selin kafanin da za a binne abokinka Mahmud. A to, duk abin da ya faru tsakanina da Baba Ɗan Audu a cikin shiri ne, babu wata tsana ko tsangwama. Tsanar a cikin shirin ne, shi malam kafanin da ya a cikin shiri ne, ba a gaske ba ne. Ai Baba Ɗan Audu ai mutumin kirki ne a gaske, amma a shirin Labari Na mutumin kawai ne. Ka taɓa fuskantar wata kyara ko tsana sanadiyar wani mataki da ka taka ko wani matsayi da ka taka a cikin shiri? To, ba za mu ce e ba, kuma ba za mu ce a'a ba, tunda wasu za ga sai dai tsaki ko harara ko kuma ta saƙonnin social media a turo maka da saƙo in kai wani abu kwatankwacin halayya ta mutum. Tunda wani lokutan za mu ɗauki aiki, wani sai ga cewa kamar ma rayuwarsa ka kwafa ka je kake nunawa a duniya. To gaskiya ta irin wannan muka ɗan samu wannan 'yar matsalolin, ba wai da yawa ba gaskiya. Mukan yi domin faɗakarwa ko kuma wanda ke irin wannan halin ya gyara.